Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu saurare, sai ku gyara zama da wajen irin harin da 'yan bindiga suka kai jihar nan ta Katsina a cikin ɗan wani ƙanƙaramin ƙauye. Yayin da kuma tabbas ne an bayyana cewa wa'annan 'yan bindiga sun samu wato dai gagarumar nasarar kama mutane kimanin guda wato dai 45 a hannu. Masu saurare, an bayyana cewa shaidan gani da ido sun bayyana wa duniya cewa wannan 'yan ta'adda aƙalla ba a ba sun kai kimanin su 100. Masu saurare, sai ku gyara zama dai domin ku ji wannan bidiyo har ƙarshe, kuma da yadda ta kasance tsakanin wa'annan 'yan wato da 'yan bindiga da fa suka shigo da wani kalar sabon salon rashin mutunci na bi gida-gida, bukka-bukka, ƙauye-ƙauye, ana fa zaro mutane ana hallaka su, wasu kuma ana yin wato dai fa wannan da su, kidnapping da su, domin a je a nemi kuɗi da mutanen. Masu saurare, amma kada ku manta kuma fa kuna da damar bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen namu na comment, kuma da irin wannan wato dai fa a wato dai al'amari da yake faruwa a Najeriya, al'amarin 'yan bindiga da kuma dai wato dai mutanen gari da kuma dai jami'an tsaro. Shin masu saurare, laifin wane ne nan? Laifin jami'an ne na wato dai tsaron Najeriya, ko dai laifin mutanen gari ne, ko kuma dai masu saurare a ce ɗungurungum laifin 'yan bindigan ne da suke sa wa kansu da kansu son zuciya da kuma dai son ababen duniya? Domin tabban wato dai masu saurare kun sani cewa Hausawa na cewa son zuciya ɓacin zuciya. Masu saurare, amma kada ku manta da danna mana alamar comment akan bidiyon namu da kuma liking da kuma danna mana alamar wato dai fa subscribing da kuma dai ƙararrawa domin samun labarukan namu a nan gaba. Yanzu masu saurare, kai tsaye ba bara mu je ga abin da ya kawo mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duniya mai yayi, yau kai ne ko ba kai ba ne ba, Allah ya sa mu dace. Yanzu masu saurare, yanzu muke samun sarautar ne kan cewa wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai hari jihar nan ta wato dai fa Katsina, yayin da kuma tabbas kamar cewa tabbas sun samu gagarumar nasarar kama mutane fa kimanin guda 40 a hannu. Masu saurare, kafin dai wannan wato dai fa al'amari ya faru, shaidun gani da ido sun bayyana wa duniya cewa wannan wato dai 'yan bindiga aƙalla ba a ba sun kai kimanin su 100, kuma tabbas fa wato dai sun shigo jihar nan ta Katsina a cikin wato dai ɗan wani ɗan ƙaramin ƙauye. Yayin da tabbas masu saurare suka dinga bibiya bukka-bukka, ɗaki-ɗaki, gida-gida, suna fa zaro wato dai al'umma kuma dai a cikin mutane. Yayin da tabbas masu saurare suke kashe na kashewa, sai kuma barin na bari. Masu tabbas kuma sannan masu saurare, a ƙarshe dai masu saurare dai a wannan 'yan bindiga bayan sun gama aikata wannan wato da iskanci da kuma ta'asa sun tafi jim masu saurare, jim kaɗan kuma sai kuma aka bayyana cewa sai ga jami'an tsaro nan sun sai ga wato dai jami'ai nan su ma sun zo a gurin nan sun bayyana. Amma ta ba masu da daidai da cewa an bayyana cewa wa'annan jami'an nan na wato dai fa tsaro sun bi bayan sahun wannan 'yan bindigan, amma tabbas fa ba su yi ko da wato dai an bayyana cewa ba su samu nasarar ko da dawo da mutum fa guda ba daga cikin waɗanda aka sace a jihar nan ta Katsina. To Allah kyauta. Masu saurare, duka duka nan muka ƙarshen shirin namu na yanzu, sai mu tara a cikin wani shirin namu na anjima dai sai har labaran. Sai da lafiya da samu dace, amin summa amin. Kuma duniya lafiya. Masu saurare, kada ku manta dai idan fa har a baya ba ka yi mana subscribe ba, masu saurare kai subscribing domin samun labarukan namu a nan gaba. Mu huta lafiya da samu dace, amin summa amin. Naku Malik Hausa TV, tashar taku nan ta al'umma a koda yaushe, kusance da mu. Huta lafiya.